To yanzu malam, da a ganin sa ana buƙatar masu ilimin addini da na boko a harkar. Me malam zai ce dangane da masu
To ai na riga na shiga siyasa. Duk mutumin da ya yi aikin gwamnati ya kai matsayin minista, ai bai isa ya ce bai shiga siyasa ba. Akwai lokacin da bana shiga siyasa, lokacin buƙatar bata kama ba. Shekarun da zauna a Bauchi, aiki na kawai daga jami'a ATBU na karantar, sai limanci, sai karantarwa. A lokacin ban shiga ba. To amma idan girma ya kama ka kuma Allah ya sa kake da wasu abubuwa da al'umma za ta amfana da shi, za ka shiga. Yanzu misali, ai kaga ina Saudiya ina lecturing. Mai gidanmu President Buhari ya tafi Madina, shi ya umarci na da Najeriya. Ya je shi February 2016, ya ce na dawo, na dawo, ya sa ni DG, ni da na wajen shekara 3, ya zo ya sa da a minista. So waɗannan ayyuka idan ka riƙe, sunan su political appointment. Tun da aka ce appointment political ne, to ai maganar ta riga ta tabbata. In kuma ka yi minista, ba ma shiga siyasa ba, constitution na Najeriya 1999, in ka duba section 36, ya faɗi requirement ɗin ka zama member House of Reps shekara kaza, sai ce daga ciki ka yi kana da secondary certificate, sannan kuma ka zama kana member na political party. Da ya zo kan requirement na zama minista, sai ce kamar yadda yake na House of Reps sai ka cika. So kenan ashe baya halatta ka zama minista baka da katin jam'iyya ma, ba yadda ba. So da ka an riga an shiga siyasa. Irin matsayin da muka riƙe, wanda suka fi mu daraja da matsayi da ilimi da tsoron Allah sun yi. Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne, wanda annabi da kansa yake mar kirari babba dan babba, jikan babba, jikan jikan babba. Ya riƙe Minister of Finance ko Minister of Natural Resources a ƙasar Egypt. Ya ce a sa shi ya zama shine mai kula da arzikin kasa, don shi ɗin nan yana da aminci da ilimin yadda za a yi. Da yawa da suke kyamata.